Daga ƙarshe dai jami'an tsaro sun gano gidan da aka shirya harin da aka kai hilin jirgi a kwana biyun da suka gabata, wato ranar Alhamis da sanyin safiya. Wani gida ko kuma clôture na musamman wanda yake kusa da hilin jirgi, wanda a nan ne aka shirya harin da aka kai, jami'an tsaro sun kai mishi farmaki inda suka yi bincike na musamman da gano gidan, inda aka tura tawaga ta musamman wadda ta yi wannan aiki. Al'amari sai ƙara tonuwa yake.
Fait la
Wato a tsari na bincike
Alors que les opérations se poursuivent, l'exploitation de renseignements obtenus auprès d'un assaillant capturé révèle l'existence d'une maisonnette située à environ 1 km au nord-est de la clôture de l'aéroport. Selon les informations recueillies, cette concession aurait servi de base de préparation et de coordination de l'attaque terroriste. L'ordre d'intervention est immédiatement donné.
Na bincike da kuma tabbatar da cewa duk masu hannu a wannan al'amari an kama su. Tawagar jami'an tsaro ta musamman wadda aka tura a wannan
Une unité spéciale appuyée par une équipe de sapeurs génie militaire investit la zone indiquée, tandis que les forces spéciales mettent en place un dispositif de protection et de couverture. Les spécialistes du génie progressent vers l'objectif.
Inda jami'an tsaro a cikin yanayi na ƙwarewa suka kewaye gidan daga bisani kuma wato aka shiga gidan cikin yanayi na ƙwarewa da jarumta. Bayan da jami'an tsaro suka gudanar da bincike a cikin gidan,
Chaque mouvement est maîtrisé. Chaque risque est anticipé.
Na abin
La concession est abordée sans
An iske wata ƙaramar motar taxi.
À l'intérieur de l'enceinte, les premières découvertes corroborent les renseignements obtenus. Un taxi flambant neuf est retrouvé dans la concession. Les investigations se sont poursuivies. Le regard expert des sapeurs détecte alors plusieurs valises dissimulées sous terre.
Sai dai a wasu wurare inda aka yi haka ko kuma rami, an iske wasu akwatuttuka ko kuma mu ce valis inda aka ɓoye wasu kayayyaki a ciki. Bayan jami'an tsaro
Après leur extraction, leur contenu ne laisse place à aucun doute. Des fusils d'assaut AK-47, des chargeurs, des moyens de transmission Motorola, des effets personnels et divers matériels utilisés dans la préparation et l'opération terroriste. La cache est mise à nu, la machination est dévoilée.
Sajewa da al'umma lokacin da ake shiga wannan wuri. Jami'an tsaron sun yi bincike na musamman kuma sun gudanar da aiki. Haka zalika sun wato sun iske wasu tarkace dai a cikin gidan da kuma ramummuka wanda aka yi aka binne, wato wanda aka shirya ma.
Après exploitation complète du site, l'ordre de destruction est exécuté sous le contrôle des spécialistes du génie militaire.
Tabbatar da hakan bai sake faruwa ba. Wato wannan abu an gudanar da shi cikin yanayi na ƙwarewa, haka zalika da motar da duk kayayyakin da aka kama a wurin an kwankwatse su domin tabbatar da hukunta wato wannan abu.
La maison servant de refuge et de centre logistique aux assaillants est réduite en gravats. Le taxi utilisé dans leur dispositif est détruit sur place.
Wato duk wanda suke bibiyan mu a wannan tashoshi ko kuma wato a réseaux sociaux, idan ba ku mance ba, mun bayyana muku wato ababe da dama a cikin wannan al'amari, duk da cewa a lokacin wato babu wani abu, kawai dai mun karanci yadda al'amarin ya kasance ne. Mun bayyana muku cewa dole wannan harin da ya kasance ba zai yiwu a ce daga nesa wannan tawaga ta maharan ta hoto ba. Dole ya kasance daga kusa da hilin jirgin aka shirya wannan abu, kuma shine babban kalubalen da aka fuskanta tsawon lokaci, wanda har ta kai ga hukumomi na ƙasar sun ba da umarni na a yi rusau. Wasu suna ganin cewa wai bai kamata a rushe gidajen mutane ba, musamman lokacin da yanayin damana yake karatawa. To ba shakka wannan gidajen da suke kusa da hilin jirgi su ne babban kalubalen da yake tattare da shi kanshi hilin jirgin. Wasu sun bayyana cewa rusauƙin da ake kawai kin al'umma ne ko kuma da wato wasu ababe wanda ba su dace ba. A ɓangaren abin da ya shafi hari kuma, mun bayyana muku da dama kan cewa dole akwai masu taimaka ma wannan mahara wanda suke kusa da hilin jirgi. Wato babu yanda za a yi kasance hilin jirgi akwai unguwanni irin wannan unguwanni, ba wai irin karce na jami'an tsaro ba wanda suke kula da wannan abu, a ce sun kewaye hilin jirgi international, musamman a wannan yanayi na karamcin tsaro ko kuma na tarin makiya da muke fuskanta a cikin ƙasashenmu. Kuma ba shakka gide al'amarin da ya shafi harkokin tsaro, Akwai mutane da dama wanda in za su karanta maka abu, za ka gani mawuyacin abu ne kasance abun ya zo saɓani yadda ake, ko da bai zo daidai da abin da suka faɗi ba, wato za ka ga akwai ƙamshin gaskiya a cikin abubuwan da suka karanta. Dole a cikin wato yau da gobe yanda muke bibiya abubuwan da suka shafi batu na security da kuma rayuwar al'ummar mu na ƙasar mu, dole akwai ababe da dama wanda za mu fahimta, kuma mawuyacin abu ne wato ya kasance kowane lokaci muna bibiyar su kuma muna faɗin abu ya kasance ana ci gaba da ƙaryatawa. Abin da ya kamata dai shine mu ci gaba da sanya ido akan unguwanni, ko da mace maƙocinka ne, yana da kyau ka sanya mishi ido. Ba wai yana nihin ka damu da abin da yake ba ne ba, domin ka san da wa kake maƙotaka. Domin idan har ka gane wani irin maƙoci kake zaune da shi, zai kasance akwai tsaro kuma akwai wato yarjejeniya tsakaninka da kuma ƙasarka da ma alaƙarka da kai. Abin da ya shahi wato mutane ko kuma ababen da aka kama dai a shi gidan ko kuma inda aka kama wannan kayayyaki, ba a bayyana cewa an kama mutum ko da ɗaya ba, sai dai kamar yadda kuka gani makamai da mota da wasu takardu da wasu tarkace dai wanda aka kama a gidan. Baya da haka kuma za a ci gaba da bincike akan ainihin mai wurin da kuma wato yadda aka yi har su maharan ma har suka samu damar zuwa su tare a cikin wannan wuri ba tare da an gano su ba. Wannan babban abu ne mai muhimmanci, kuma yana da kyau masu zaune a unguwanni irin na gefen gari ku zamanto idon hukuma, ku zamanto masu sanya ido akan shige da fice na al'umma, ko da waye zai shigo ya fita a wannan wuri ya kasance kun gane shi kuma kun san abin da ya kawo shi, haka zalika kun san abin da zai aikatawa domin tsare ƙasar mu da kuma tabbatar da zaman lafiya ga.